Yanzu haka dai wasu rahotanni da ke fitowa daga can jihar Katsina sun bayyana cewa wani mahaifi na yunƙurin aurar da ɗiyarsa 'yar shekaru 11 da haihuwa don gudun karyewar asirinsa da yake da shi. Sai dai wannan mahaifin yarinyar, Malam Umar, mazaunin unguwar Rahamawa da ke cikin garin Katsina, ya ce kasancewar ɗiyarsa Saya Kulu ta kusa fara al'ada dole ne ya aurar da ita don gudun karyewar asirinsa, kamar yadda Malam Ahmad Aminu na ƙungiyar Dikko Radda Young Foundation ya faɗa wa Katsina Post. Ambasada Aminu ya ce sun shiga maganar ne jin ita ɗiyar Malam Umar na shirin guduwa muddin aka aura mata wannan aure da tsoho ɗan shekara 80 ko kuma aka yi mata auren dole. Yarinyar Saya Kulu, wadda yanzu haka ke hannun wata mata Ummi Yahaya Rahamawa, ta ce ta so ta yi karatu a rayuwarta amma mahaifin nata bai taɓa sa ta a wata makaranta ta addini ko ta boko ba. A kan wannan yunƙuri na Malam Umar Rahamawa na ganin ya aurar da ɗiyar shi 'yar shekaru 11 ga abokin shi ɗan shekaru 80, Ambasada Ahmad na ƙungiyar ta Dikko Radda ya roƙi gwamnatin Katsina da ma sauran wasu ƙungiyoyi kare haƙƙin al'umma da su shiga cikin maganar domin kare wannan yarinya da ya ce tana shirin faɗawa wani mummunan haɗari. Duk ƙoƙarin da Dimokuraɗiyya ta yi na ganin uban yarinyar ya ce wani abu ya ci tura, kasancewar ya ce babu wani mai yi masa katsalandan a harkokin gidansa.